Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 62. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. La'asar ta yi musu a gidan da yake matsayin na Biya Maraɗi Yusuf da Falmata. Sojan da ya kawo su ya mai shi ne ya ɗauko su daga hotel ɗin ƙarƙashin umarnin Yusuf da tun safe suke tare da martaba tare da wasu manyan ƙusoshin ƙasar a ainihin cikin gidan gwamnatin tarayya. Tunda suka shigo gidan da bayan sojan ya gama shigar masa da kayan, ya danƙa 'yan makullaye ga Hajja Mai Wurya. Santin gidan Hajja take tana bin kowane lungu da saƙo tana leƙawa tare da addu'o'i tana jere su iri-iri. Gidan ba wani babba ba ne, amma tsarinsa mai kyau ne daidai da rayuwa mai rufin asiri kuma 'yan gayu. Ɗakuna uku ne a ciki, sai ɗan madaidaicin falon, sai kuma kicin da yake ta cikin falo, sai keɓantaccen wajen cin abinci, ko'ina an sanya kayan da suka dace. Cikin ɗakuna biyun gadaje ne iri ɗaya tare da wardrobe ɗinsu, sai dai ɗaya ɗakin akwai set ɗin gadon jarirai har da 'yar kwabet ɗin jera kayan jarirai da yake mallakin baby mama. Gidan kam ya yi kyau, sai a sa albarka. Hajja Mai Wurya take ita kaɗai ba tare da Falmata ta kula ta tanka mata ba. Yammaci Lesbiya Maraɗi Yusuf ya iso gidan, tare da shi akwai sabon direban da gwamnati ta bashi. Bayan motarsa cike tab da kayan abinci zuwa 'yan ƙananan kayan buƙatu na gida irin su omo, sabulai, toothpaste da dai sauransu. Kai sai ya shiga gidan bayan ya ƙwanƙwasa ƙofa, Hajja Mai Wurya ta buɗe mishi. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Bayan sun gaisa da Hajja take ta sa mishi albarka, har ma ta taya shi murnar ƙarin girman da ya samu wajen aiki. Nan fa gaban shi ya faɗi. Ƙaƙa an kai ta san an masa ƙarin girma? Kamar ta san tunanin da yake, cikin dariya ta ce masa, "Ɗazu na gani a TV, gaskiya ɗan nan ka sha hotuna. Anya hasken majikin hoto bai kashe ma ƙarfin gani ba kuwa? Yadda ka ƙware a rawar nan taku ta sojoji ka burge ni, ai na so ita ma wannan matar taka tana gani da ta ga yadda kake shan juyi a fili, na san dole ka burge ta." Ɗan murmushi Yarima ya yi yana mai da kallonsa ga Falmata, wacce take gefe a ƙasa riƙe da baby mama, alamun rashin kuzari duk sun bayyana a gare ta. "Fatima, miƙo min ɗiyarki na ga fuskarta, ko kuwa har yau kina min rowarta ne?" Cikin sauri ta girgiza kanta, Hajja miƙa masa ita. Hajja Mai Wurya ta karɓi bebi ta bashi, ya karɓe ta yana tambayar yanayin lafiyar jikinta a yanzu. Hajja ta amsa masa da samun tabbatuwar lafiya ga baby mama. Ya shagaltu da yi wa ‘yarsa wasa, daga shi sai Falmata da ke rakuɓe daga can gefe. Gefen Hajja. Hajja tana cikin kicin tana aikin gyarawa tare da sanya duk wasu kayan abinci a inda suka dace. Ba ta yi aune ba ta ji ƙarar bindigogi da sauti iri-iri. Ya karaɗe falon da ya sa ta yunƙurawa da gudu tana neman wajen tsira. Rashin sanin kan falon ya sa ta dinga cin karo da kujeru. Wani mummunan karo ta ci da doguwar kujerar falon da ya sa ta yi baya tare da sakin ihu da ya sa Biya Maraɗi miƙewa a zabari yana taro ta da hannun shi ɗaya. Jin mutum a kusa da ita ta ƙara kusantowar da ƙara kusantowar harbe-harben da take ji ya sa ta ƙwaƙumewa a jikinsa, ta zagaye dukkan hannuwanta biyu zuwa bayan shi. Hajja da ta fito da gudu saboda jin ihun Falmata da ƙara harbe-harben bindiga, sai ta ɗan yi cirus tana yawo da ido neman bindigar take.
Mika mata baby mama ya yi ganin yadda take ƙoƙarin sanya kuka saboda ƙaƙƙarfar rungumar da Falmata ta yi masa yasa ta firgita. Hajja ta karɓe ta tana cewa ƙarar bindiga nake ji ɗan nan, in ce dai ba wai yaƙi aka soma ba. Bai amsa mata ba illa zaro wayarsa da ya yi daga cikin aljihunsa. Bai duba waye ke kiransa ba ya katse kiran. Hajja ku yi haƙuri, sautin kiran fa wayana ne. Sautin kiran wayana ne haka, ba wani abu ba ne ya kai ga faruwa ba. Autoto ai cewa nake yaƙi ne biyo nan. Wucewa ta da baby mama ɗaki tana neman abin goyo. Fatima sake naka, na faɗa miki ƙaran talafona ne. Wayarsa ta sake ɗaukar ƙara, ita ta sa Falmata ƙara sanya ihu tana sake shigewa jikinsa. Idan ban da ƙyarma babu abin da jikinta yake yi. Sauri ya ɗaga kiran ganin sunan mai kiran nashi, wato Princess ce, wato Gimbiya. Da yarensu na French ya furta daidai lokacin da yake yin baya ya zauna a kan kujerar da ya tashi tare da Falmata, wacce a lokacin take riƙe da shi tsam ya rantsa idanun shi. Gimbiya Maimuna ta amsa mishi maganar da ya mata, salon sautin sa na gogon mata tsakiyar ganiyar kanta. Ya amsa mata yana jin yadda daɗin sautin ta yake ratsa jikin shi. Ta ce my prince albashirinka, ta ce da shi. Ɗauke da aman murmushi da ya bayyana har fuskar sa ya ce gora fara Gimbiya. Ko ka san yanzu haka jakadiya ke sanar mana saƙo ya taho daga masarautar ku mai girma ɗauke da goron tsayar da ranar aurenmu. Nan da wata mai kamawa tabbas sa'a za ta tabbata a gare ni ranar da an ka ɗamra amrina ni da kai. Wani irin daɗi mara misaltuwa ya ji yana ratsa zuciyar shi. Tabbas zuciyar shi na ƙaunar Maimunatu fiye da kowace ɗiya mace. Samunta kuma nasara ce mai girma saboda siffa da ƙawa da ta yi wa sauran maza mata zarra a wajen shi. Cikin shauƙi ya sake riƙe wayarsa da kyau yana ɗan bubbuga bayan Falmata, wacce ta fara dawowa hayyacinta. Da ɗaya hannun nashi ya ce wannan albishir naki mai girma ne, tauraruwar Agadas, gaskiya na gode da jin haka. Tamkar Falmata ta ji abin da ya faɗi sai ta ɗago kanta daga jikinsa. A hankali ta zare jikinta daga nashi ta miƙe. Tana tako sannu-sannu da ƙoƙarin barin falon. Zuciyarta shaƙare da haushinsa, ita shi yasa ta tsani soja. Komai nasu akwai samfurin mugunta a ciki. Bayan haka ta yaya sautin kiran waya da ta san 'yar ƙara ce mutane ke sawa a wayoyinsu. Amma sai gashi tashiwar ruwan alburusai take ji da kuma tashin bama-bamai. Ci gaba da hirarsa cikin nishaɗi yana jin yadda albishir da ta yi masa yake ƙara masa kuzari. Lallai mai martaba ya yi masa surprise. Fiye da mintoci 20 suna hirarsu sannan suka yi sallama ya ajiye wayar shi ban kwana da Hajja wace a lokacin tana kicin goye da baby mama tana girka masu ɗan abin da za su ci kafin kwanciyar bacci. Har ƙofa ta raka shi tana masa addu'a da godiya inda yake sanar da ita gobe zai wuce garinsu, zai iya kaiwa sati 2 zuwa kwanaki 20 idan ya tafi. Saboda haka zuwa goben su masa lissafin abubuwan da za su iya buƙata baki ɗaya. Bayan fitarsa ta kulle ƙofar ta dawo ciki zuciyarta cike da wasi akan hirar da ta ji Yusuf ɗin yana yi da wata wacce bata kai ga sanin wace ce ba. Sannan da ya cikin hirarsu da mafi yawa da Faransanci shi Yusuf ɗin yake ba da amsa. Ta fahimci mafi yawan maganganun nasa na soyayya ne saboda zaman da ta yi a ƙasar Kamaru. Kurtun ɗan sanda ne mijin nata, a bariki suka yi rayuwarsu. Don haka sosai take tsintar wasu kalmomi na Faransanci duk da dai shekaru ya sa ta manta yaren sosai. A fahimtar ta Yusuf yana da wata mace wacce yake tsananin so da ƙauna Lokaci za ta iya cuso kanta cikin rayuwarsa ta mallake shi, wanda hakan yake babbar barazana ga rayuwar aurensa da yarinya Falmata miskiniya. Tabɗijan kai tsaye ɗakin da Falmata ta shiga nan ta tasamma. A zaune ta tarar da Falmata daga ƙasa a bakin ƙofar ɗakin ta takure. Kallon da ta yi ta ji tausayinta ya tsirga mata. Hakun ta fara hango ƙalubale a rayuwar auren yarinyar da ko fahimtar kalmar aure ma ba ta kai ga yi ba. Mutuniyar, kina zaune a nan ne? Da sauri Falmata ta ɗago tana cewa, Hajja ya tafi. Mama dai tana hannunki ko? Ya ce e, ya tafi, ga kuma mama a bayana. Ta so na mi wata magana, ki ji ni ƙawalliyar roman jaɓa, ai ni da ke ba ɓaci. Ya kaka ta dage da neman ilimi tun ana koya mata haruffa na Turanci da na Larabci. Sannu-sannu ta haddace su tare da iya rubutunsu. Aka fara haɗa mata jimla tana koyon rubutunsu tare da sanin ma'anarsu. Ba ƙaramin daɗin koyar da ya kaka Malama Maryam take ji ba, saboda wankakkiyar ƙwaƙwalwa ce mai saurin ɗauke abu da ya kaka take da ita. A hankali ta fara lura da ƙarancin wayo da yake ga ya kaka tare da gidadanci. Sai ta yi ƙoƙari tana gyara mata duk lokacin da ta ga ta yi wani abun da bai kamata ba, tare da yawaita yi mata 'yan nasihu akan duk wasu manya da ƙananan zunubai. Gefe guda Lubuna na ƙara zage dantse, ita a dole sai ya kaka ta iya Turanci da Larabci, sai ta iya magana da yarukan kamar yadda ita ta iya. Don haka ta tsiri wa ya kaka magana da Turanci ko Larabci, ta daina yawan yi mata magana da Hausa koyaushe. Ga ɓangaren ya kaka, ita ma ƙwarai take jin daɗin da haɗuwarta da Malama Maryam da 'ya'yanta, domin suna janta a jiki kuma suna gwada mata ƙauna. Hatta mahaifinsu da ba sosai suke haɗuwa ba, amma duk lokacin da suka haɗu yana amsa gaisuwar ta faran-faran, babu nuna tsangwama. Don haka gidansu nan ne wajen yininta idan babu makaranta. Ranakun makarantar ma daga ta baro makarantar gida za ta je ta yi sallah. Ta ci abinci, ta sauya yunifom ɗinta, ta dawo gidan ta kama musu 'yan aikace-aikace kafin Malama Maryam ta yi sallah ta ɗan huta. Zamanta da Samu Bebi sai ya karanta. Ranar wata Litinin an tashi da hazo sosai tare da sanyi mai tsanani tun safe zuwa yamma, sai hazon ya ƙaru, sararin samaniya ya jawur. Iska mai ƙura tare da tsananin sanyi yana kaɗa jikin al'umma. Kusan kowa sauri yake ya gama abin da yake a titi ya koma gida. Bayan tashin siya kaka makaranta tare suka da Malama Maryam, ita ta wuce gida da zummar yin sallar la'asar, ta ci abinci, ta sauya kaya. Ta koma gidan Malama Maryam, wacce ta sake jaddada mata lallan kan lallai fa ta zo ta rasi. Kai ganin yanayin gari ya sa ta ƙi zuwa, cikin ladabi ta amsa da zan zo anti. Da sallama ta tura ƙofar falon Samu Bebi tare da danna kanta kai tsaye, abin da ta gani ya sa jakar hannunta suɓulewa zuwa ƙasa. Ɗaya daga cikin ƙawayen Samu Bebi ne tare da saurayinta suke masha'ar su kan kujerar falon, babu kunyar Ubangiji ko shakkar za a iya shigowa a gansu haka. Da sauri ya kaka ta kawar da ganinta daga kansu tare da sunkuyarwa ta ɗau jakarta da sauri ta wuce ɗaki ba tare da ta sake kallon su ba. Tana jin yadda jikinta baki ɗaya ɗaurawa da tasowar sabon yanayin da take ji cikin ilahirin jijiyar jikinta. A kasalance ta gama komai ta cin abincin da Sami Bebi take ajiye mata shi a ɗakinta. Ta shiryo ta fito falon da fatan son sake gan ba ta fatan son sake ganin su, saboda ganin su na ɗazu ya tayar mata da wani yanayi cikin jikinta tare da bujiro mata da guguwar begen Yarima da ta kwanta sakamakon mayar da hankalin da ta yi kan karatunta. Sai dai ganin da ta yi wa waɗannan fasikan ya sa ta fara tuno da wasu abubuwa.
Masu kamanceceniya wanda suka faru da a gare ta da abubuwan ya shiga tsakaninta da Bature Kansilin kamar yadda take faɗa mishi. Bata tarar da su a falon ba, don haka ta sanya ƙafafu ta bar gidan tana tafe tana jin kewar Yarima yana sake dawo mata. Wataƙila ma ya manta da ita. Ruwan hawaye ta ji suna taruwa a idanunta daidai lokacin da take tura babbar ƙofar gidansu Malama Maryam ta shiga. Karab suka ci karo da Lubna wacce take ƙoƙarin fitowa daga gidan, hannunta riƙe da wata leda. "Yawa ƙawata, don Allah zo ki raka ni wancan gidan, Ummi ta aike ni." Tana mata nuni da wani babban gida da yake can kusa da ƙarshen layinsu. Ba musu ta bi bayanta lokacin da Lubna take jan hannunta. Saƙo Lubna ta kai wata matar gidan tana ba ta saƙo, suka mata sallama suka yi fitowarsu. Sun zo daidai tsakiyar harabar babban gidan ya kakata wani ga wani ɗan dogon saurayi ɗan gayu. Ya sha gaban Lubna, fuskarsa a marairaice, idanunsa fes a kanta. "Lubna, haba, don Allah ki saurare ni. Yau wajen watanni 7 kenan ina binki da soyayyata, amma kina min wulaƙanci. Don Allah ki taimaka min. Ki yarda da soyayyata, wallahi ina tsananin son ki." Ba tare da Lubna ta ɗago ido ta dube shi ba ta kewaye shi ta wuce, tana sake jan hannun ya kaka. Carab ya riƙo hannunta, "Lubna, don Allah ki taimaka." Wani irin ƙara Lubna ta saka kamar ya jona mata wuta, ta wuce hannunta da matuƙar ƙarfi. Abin da bai wuce daƙiƙai ba ta cire hannunta ta wanke shi da mari, kafin cikin ɗaga murya take karkarwar kuka ta ce, "Kar ka kuskura ka sake taɓa ni, ni ba 'yar iska karuwa ba ce." Kukan da ya zo mata ya sa ta ƙara ƙaras da zancenta da gudu gaske ta juya tana barin gidan. Ya kaka wacce take sakaka a tsaye ta bi shi da kallon tausayi, a hankali ta furta kalmar "Ka yi haƙuri." Gyaɗa mata kai yayi cikin sanyin jiki, ta juya ta bar shi a wajen ta nufi gida. Tana shiga cikin gidan ta tarar da Lubna runguna jikin mamarta, banda kuka babu abin da take. Malam Maryam sai tambayar ta take me ya same ta, me aka yi mata, ta gaza ba ta amsa. Kallo mai bayyana haushi ya kaka ta yi mata lokacin da take zama a gefen Malama Maryam. An tafi don kawai wani mutum ya kama hannunta ya ce ta taimaka masa yana son ta shine ta mare shi ta gudo gida tana wannan kukan. Ta ƙarasa zancen muryarta na nuna jin haushin abin da Lubna ta yi. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.